Biyo bayan gyaran dokar masarautu da ya rushe ƙarin masarautu huɗu da aka ƙirƙira a baya.
A ci gaba da jerin rahotannin da muke kawo muku ta ƙarƙashin gangamin wayar da kan jama'a akan yaƙi da ƙwacen waya da faɗan daba da Arewa Rediyo ta ɓullo da shi mai taken tsaronmu haƙƙinmu ne. Arewa Rediyo ta kai ziyara a unguwar Ɗorayi da ke cikin ƙasar Gwale. Ɗorayi na ɗaya daga cikin wuraren da suka fi fuskantar tashe-tashen hankula da rikicin ƙungiyoyin 'yan daba da 'yan watannin nan, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama da jikkatar wasu, tare da ƙara nuna fargaba da rashin kwanciyar hankali a tsakanin mazauna yankin, baya ga asarar dukiya mai yawa. Wakilinmu Ado Ɗanladi Farin Gida ya gana da matakai daban-daban domin gano musabbabin yawaitar tashin hankula da kuma binciko hanyoyin magance a wannan matsalar. Ga Abdulrahman Balaraba Isa da ci gaban rahoton.
Basir Shehu guda ne cikin mutanen da rayuwarsu ta kasance cikin hatsari bayan da suka yi arba da masu kwacen waya da kuma faɗan daba.
Ya a lokacin da abin ya faru, muna tare da abokina a tsaye a bakin titi na Ɗorayi ƙarshen waya, misalin ƙarfe 11 na dare. Kawai muna tsaye dai muna hira haka, kafin dai ya hau mashin ya tafi, kawai sai ji ne an taɓa wuya na haka, kawai sai sara, kawai shine adduna kamar dai bulala haka suka kewaye ta, kawai tana aljuna suka zare ta suka tafi da ita. Suka yanka min hannu, sai nan ɗina haka gata ma har yagewa ta, to amma dai Allah ya kiyaye ba su fasa cikin ba. Shine babu daɗi, amma a lokacin gaskiya ta rayuwa ta na fi gaskiya, kuma gaskiya abun ban ji daɗinsa ba.
Al'amarin da ke ci gaba da shafar rayuwar al'umma ta yau da kullum. Shekara da shekaru faɗan daba ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jihar Kano, musamman wasu unguwanni cikin birni. Ɗorayi tana ɗaya daga cikin wuraren da ake samun faɗace-faɗacen daba akai-akai, duk da ƙoƙarin da mahukunta ke yi wajen magance matsalar. Shi ma Ahmad Sani Abdullahi ya bayyana yadda 'yan daba suka rufe shi da sara a kansa da bayansa, bai ji ba bai gani ba yayin da suke zaman hira da abokansa.
Muna zaune muna hira, muna tattauna akan me yake kawo wannan abubuwan ne a cikin layin nan. Suka samun sara kawai, ni ban san hawa ban san sauka ba. Yaran nan sai ne sun samun sa duk ko ina. To bayana sun sare ni a baya, sannan ga hannuna nan, sannan nan ga gefen ido na, gefen bayan kunnen nan nawa ma, in ka duba na bayana ma sun fi yawa. Duk wannan ba komai ba ne ka gani a zahiri. Eh, an je kotu, abin da aka samu an je kotu an kai masu laifi, ga su wanda aka kama suna da laifi, duk da alkali ya ga raunuka a jikina da na gani da kuma na hoto.
Da yake magana akan al'amarin, dagacin Ɗorayi Alhaji Umar Shehu Sani ya alakanta faɗace-faɗacen daba a yankin Ɗorayi da sakacin iyaye wajen kula da zirga-zirgar 'ya'yansu. Shugaban al'ummar ya ƙara da cewa suna ƙoƙari wajen sanar da jami'an tsaro domin ɗaukar mataki akan ɓata garin. Sai dai abin takaici, ba a yanke musu hukuncin da ya kamace su bayan an gabatar da su a gaban kotu.
Muna tare da rashin jin daɗi na wannan irin abubuwan da ke faruwa a jihar Kano da kuma wannan gari namu ma da ke ciki na Ɗorayi Ƙarama. Abin yana ɓata mana tsari kuma bai mana daɗi ba. Mu ƙoƙarin da muke da mun ji an ce ƙyas an fara wani abu, za mu sanar da jami'an tsaro kuma za su zo su tarwatsa su, su kama na kama, hana wannan al'amari. Amma daga ƙarshe su gama duk abin da za su gama su kai kotu, kotu sai ta yi musu caji mara kirki.
A nasa ɓangaren, shugaban hukumar gamayyar matasan Kano kuma jagora a kwamitin tsaro na unguwar Ɗorayi, Muhammad Tijjani Ɗorayi, ya danganta abin da sakacin iyaye da al'umma, gazawar gwamnati da kuma jami'an tsaro wajen sauke nauyin da yake kansu.
Iyaye sun tsaya, ko in ce sun bar abin da Allah subhanahu ta dora musu na kula da haƙoƙi da 'ya'yansu. Na biyu, gwamnati ba ta yin aiki ba sani ba sabo wajen duk wanda aka kama a ɗauki mataki a kansa don a ga cewa an hukunta shi. Na uku, al'umma su ma sun ki ba wa gwamnati kuma da jami'an tsaro haɗin kai wajen gan cewa sun ba da labarai ko information wajen yadda za a magance wannan matsala. To amma alhamdulillah, kamar da na faɗa a baya, a yanzu gwamnati ta fara yin nata, ta tsaya tana aiki ba dare ba rana wajen ganin cewa ta magance wannan matsala.
Yayin da waɗannan ɓata gari ke ci gaba da uzurawa al'umma a wasu unguwanni a faɗin jihar Kano, a daidai lokacin da matsalar tsaro ta ɗauki wani sabon salo, akwai buƙatar waɗanda abin ya shafa da kuma sauran ɓangarorin masu ruwa da tsaki da su haɗa hankulansu waje guda domin tunkarar matsalar da kuma kawar da ita.
To a gaishe da Abdurrahman Balarabe Isa cikin wannan rahoto da Ado Ɗanladi Farin Gida ya haɗa mana. Za a iya tsoka cikin wannan rahoton da masu labaran da ake ji yanzu a shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1. To a wani ɓangaren na ibtila'in ambaliyar ruwa kuwa, wannan shekara akalla gidaje 100 ne suka rushe bayan wata iska mai ƙarfi haɗe da ruwan sama da ta ɗauki awanni da dama ana yin ta daren Juma'a ta gabata a ƙauyen Zogirma da ke cikin ƙaramar hukumar Bunza a jihar Kebbi.
Wani ɗan garin na Bunza mai suna Haruna Ɗan Malam ne ya bayyana ga manema labarai, inda ya ƙara da cewa mutane da dama sun ji raunuka masu yawan gaske sakamakon ambaliyar ruwan. Yayin ziyarar da ya kai yankin da abin ya shafa, sakataren ƙaramar hukumar Bunza Umar Mawo ya miƙa saƙon jajantawa na majalisar ƙaramar hukumar ga waɗanda lamarin ya ritsa da su a madadin shugaban ƙaramar hukumar. Ya tabbatar da mazauna yankin cewa za su tara bayanan asarar da aka yi domin gaba da rahoto a gwamnatin jihar don ɗaukar matakan da suka dace.
Daga shiyar kudu maso yammacin ƙasar nan kuwa, a jihar Ondo, mutanen garuruwa daban-daban na ci gaba da ƙirga asarar dukiyoyi da suka yi bayan wani mamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka shafe tsawon kwanaki 3 ana yi, wanda ya haddasa samun mummunar ambaliyar ruwa, lamarin da ya lalata hanyoyi da gadaje da gidaje, inda mutane da dama suka rasa matsugunan su a yayin da aka rufe kasuwanni, sannan kuma harkokin tafiyar da tattalin arziki suka tsaya cik. Mazauna yankunan da abin ya shafa sun roƙi gwamnatin jihar da gwamnatin tarayya da hukumomin agaji da su gaggauta kawo musu ɗauki saboda halin da suka tsinci kansu a ciki. Sun kuma buƙaci a tallafa musu wajen gyaran manyan ababen more rayuwa da suka lalace da kuma samar da matakan daƙile irin wannan ibtila'in a nan gaba, ciki har da gina magudanan ruwa da inganta tsarin gine-gine a birane.
To a gefe guda kuma ɓangaren lafiya kenan, akalla yara huɗu ne suka rasa rayukansu yayin da wasu biyar ke fama da alamomin cutar mashako ta diphtheria a Zaria da ke jihar Kaduna. Malam Bashir Magaji Basharata, mazaunin unguwar Kwarbai a Zaria, ya shaida manema labarai cewa ya rasa yarsa sakamakon cutar yayin da yaransa uku ke nuna alamomin kamuwa da wannan cuta. Ya bayyana cewa yarinyar tasa ta fara fama da kumburin waya, sai wahalar numfashi da rashin iya magana, kafin daga bisani a garzaya da ita zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Shika, inda ta riga mu gidan gaskiya. A wata hira da aka yi da shi ta wayar tarho a daren jiya, sakataren hukumar lafiya matakin farko ta jihar Kaduna, Dr. Bello Jamo, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce jihar na fama da annobar mashako kenan tun kusan watanni 10 da suka gabata. Rahotanni dai na nuni da cewa cutar tana yaɗuwa cikin sauri, lamarin da ke ƙara tayar da hankali tsakanin iyaye da al'umma, musamman mazauna unguwannin cikin birnin na Zaria.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Akalla mutane 11 ne suka rasa rayukansu a ƙasar Kenya yayin zanga-zangar adawa da gwamnati da aka gudanar a jiya, lamarin da ya ƙara haifar da kama wasu ɗaruruwan mutane. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Kenya ta zargi 'yan sanda da haɗin gwiwa da gungun 'yan daba, inda tsauraran matakan tsaro suka mayar da babban birnin Nairobi tamkar kufai gabanin jerin gwanon shekara-shekara da aka saba yi domin tunawa da wata rana da ake kira da ranar Saba a ƙasar. Ranar Saba dai, wadda ke nufin 7 ga watan Yuli, rana ce da ke tunawa da gagarumar zanga-zangar da aka gudanar a shekarar 1990 domin neman komawa tsarin jam'iyyun siyasa a ƙasar bayan dogon mulkin kama karya na tsohon shugaban ƙasar Daniel Arap Moi. Matasa da dama a ƙasar waɗanda suka gaji da taɓarɓarewar tattalin arzikin, cin zarafi da talaucin 'yan sanda sun sake fita kan tituna domin nuna fashinsu, lamarin da ya rikide zuwa rikici.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasa TCN ya gargaɗi mazauna da al'ummomi da ke makwabtaka da layukan wutar lantarki a jihar Kaduna da su guji kutsawa cikin hanyar da aka ware wa layukan ko kuma gine-gine a ƙarƙashin su. TCN ya kuma kunnen jama'a kan lalata kayan lantarki, yana mai cewa waɗannan ayyuka na barazana ga rayuka tare da hana samun wutar lantarki mai ɗorewa a faɗin ƙasa. A wani taron wayar da kai da aka gudanar a Kaduna, TCN ya haɗa sarakunan gargajiya da jami'an tsaro, sai shugabannin matasa da sauran masu da tsaki kenan, inda jaddada haɗarin da ke tare da yin gine-gine ƙarƙashin manyan layukan wutar lantarki da kuma ƙaruwar barazana ta lalata kayan wutar lantarki baki ɗaya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasa Kylian Mbappe ya janye korafinsa na cin zarafi da ya shigar kan tsohuwar kungiyarsa ta Paris Saint-Germain, kamar yadda ɗaya daga cikin lauyoyinsa ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP a jiya. A watan da ya gabata ne ma'aikatar shari'a ta birnin Paris ta bayyana cewa ta fara gabatar da bincike bayan da Mbappe ya shigar da kara yana zargin ƙungiyar da nuna masa wariya a farkon kakar wasanni ta shekarar 2023 zuwa 2024. Mbappe ya ce PSG ta bambanta shi da sauran 'yan wasa, inda aka tilasta masa yin atisaye tare da 'yan wasa da ƙungiyar ke ƙoƙarin korar su bayan da ya ki sabunta kwantaragin da aka miƙa masa. Wannan salon kula da 'yan wasa ya shafi wasu 'yan wasa da ƙungiyar Yawa a lokacin baya, wanda har sai da ta kai ga ƙungiyar ƙwadago ta 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Faransa ta shigar da ƙorafinta akan hakan a bara.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Rana irin ta yau, 8 ga watan Yulin 2002, wasu mata daga garuruwan Arotan da Iborodo da ke cikin ƙaramar hukumar Warri ta Kudu maso Yamma a can jihar Delta suka mamaye kamfanin mai na Chevron Texaco, inda suka hana ma'aikata 700 fita, ciki har da 'yan ƙasashen Amurka da Burtaniya da Canada. Mata fiye da 600 'yan Najeriya ne suka yi barazanar cire tufafin su ga baki ɗaya cikin wani salo a nuna gazawa da gajiya da abin da suka bayyana a matsayin wariya da zalunci da ake nuna masu a yankin baki ɗaya. Ƙarfe 6 mintuna 16 ungo Kurna da ke nan Kano, da haka ne labaran barka da asuba suka kammala, sai dai kafin mu sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar Arewa Rediyo ta ci gaba da gangamin wayar da kai da ta ɓullo da shi kan yaƙi da matsalar daba da ƙwacen waya, inda a wannan karan ta ziyarci unguwar Ɗorayi da ke nan Kano. Yunƙurin gwamnan Bauchi na ƙirƙirar sabbin masarautu na ci gaba da ya matsa hazo a jihar. Ambaliyar ruwa ta mamaye wasu garuruwa na jihohin Kebbi da Ondo. Daga ƙetare kuwa, zanga-zangar ƙasar Kenya ta rikiɗe zuwa tashin tarzoma bayan da aka jibge jami'an 'yan sanda masu yawan gaske.
Menene a cikin ido banda ruwa? Menene a cikin ido banda ruwa? Karin maganar kenan wannan rana. Abdulrahman Balarabe Isa ne shi labaran kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano da kewaye, barkanku da warhaka, barkanku da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Shahararren mai